Masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Usman Gwasta, yau ina tare da wani babban baƙon namu. Ya sunan baƙon namu?
Sunan baƙon naku Musa Idris, wanda aka fi sani da Abba.
Malam Abba, barka da zuwa.
Barka dai, Malam Gwasta.
Malam Abba, ina son ka gabatar ma masu kallon mu da kanka a taƙaice.
To, a taƙaice dai sunana Musa Idris kamar yadda na faɗi da farko, wanda aka fi sani da Abba, CEO on photography.
Masha Allah. Malam Abba, ina son ka ma masu kallo bayani ya aka yi ka tsinci kanka cikin wannan harka ta photography.
To, da farko dai ina ma Allah godiya da ya sa na zama photographer. Saboda a wata rana ban taɓa mantawa, ina zaune, wani bawan Allah wanda ake ce ma Kabir Ibrahim Tukur Gamjin Zuru, memba wanda ke wakiltar mazaɓar Zuru, ya yi min message ta Instagram ta waya, ya ce min, "Malam, ka turo min da number wayarka." Na tura mai da number wayata. Ban taɓa mantawa ya kira ni, ban ma taɓa tunanin cewa shi ne ba.
Eh, kana mamaki yana da mamaki House of Reps.
Ban ma san da sanin ma cewa wai wanga member ba. Ya turo min, na tura mai da number ta, ya kira ni ta waya. Ya ce, "Malam, na samu maka lamari na internship na photography a Kano." Na ce to, na zo gida na yi magana. Ban taɓa mantawa mahaifiyata, Allah ya jiƙanta, Allah ya gafarta mata ne. Ta ce min ba, ta ce min, "Ka je, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare." Irin ana tunanin cewa ba shi ba ne. Ana ta magana a gari cewa ba wai kaza kaza.
Ne irin mutane suna ganin ga bai taɓa yiwuwa a ce wai kai a matsayinka ɗan majalisar tarayya
ya kira ya ce ya zama photography. Shikenan, ina zaune bawan Allah nan ya kira ni ya ce in je. Na kama hanya na je Kano. Na je na yi 3 weeks a Kano. Bayan na dawo da sati guda, sannan ya ƙara ya kira mu, ya mana message da ni da ɗan uwana wanda muka je tare. Muka yi tare da shi, muka ƙara komawa, na koma Abuja, muka je muka yi wata 4. Bayan mun dawo daga Abuja, sannan ya zo ya ɗauki, me zan ce maka, capital ya bamu don mu bunƙasa kasuwancin mu. To, shine farkon inda na tsinci kaina cikin photography, kuma Alhamdulillahi abun gaskiya sai godiya kawai.
Yanzu in a taƙaice na fahimci ka, da kana da niyyar, kana da sha'awar yin wanga aiki, sai kuma Allah ya sa shi wannan bawan Allah naka, bawan Allah ya zo ya taimake ka.
Eh, ina cikin ma sha'awar yi, gani yayi na fara, ya ga cewa yana so ya taimaka, ya kira ni ya sa ni, ya kai ni wannan wajen.
Masha Allah. Malam Abba, tambaya ta gaba. A cikin harkar photography, wasu ƙalubale ne ka fuskanta waɗanda ba ka iya mantawa da su zuwa yanzu?
Gaskiya suna da yawa.
A wanne ne mafi irin wanda ya fi?
Wanda ya yi?
Eh.
Ban taɓa mantawa, wata rana ana dab da cikin kasan lokacin sallah ana samun aiki kuma ana samun kuɗi. Idan na ce maka lokacin Disamba, lokacin sallah shine lokacin da 80% na harkar photography muke samun kuɗi. Ana cikin aiki lokacin nan jarabawa ta same na abu biyu. Da farko kyamara ta ta lalace. Sannan kuma system ɗin da nake aiki da ita ta zo kuma ta ci screen lokaci guda. Amma cikin ikon Allah na samu na kira maigidana wanda muke aiki da shi a nan Zuru, wato Audi Photography, na yi mai magana akan batun maganar kyamara ta, gashi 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 gashi, ya haɗani da wani shaf shaf muka aika mai da kyamarar nan Sokoto aka gyaro ta. Ran da na aika da ita ta kwana, washe garin washe gari aka aiko da kyamarar. To ka ga wannan ƙalubale ne babba ka. Sannan kuma ka ga hankali na ya kwanta ga batun maganar kyamara ta gyaru. Sai hankali na kuma ya koma gehen da system. Amma inda kawai na samu kwanciyar hankali saboda idan mutane suka kira ka, mutane na ta kira na akan aikin su ba a ba su ba, kaza kaza da kaza kaza. Mu lokacin da muna photography ba wai irin ka zama ba ne ace kana da kayan aiki da yawa irin ka gane. Irin lokacin muna tunanin cewa muna da system guda ce a studio wanda muke aiki da ita.
Masha.
To ka ga wannan lokacin na rasa ta ina zan fara ma in ɗauko, ya zan yi da aikin mutane, kuma akwai ma aikin mutane ciki. Sai cikin ikon Allah na samu na zo na cimma wani bawan Allah, aka ce min akwai wata dubara da ake yi. Kuma idan ma ba zan taɓa mantawa ba, har ma wajen ka na zo.
Eh, a'a. Kare zai fi Ai haka.
Ko ba haka bane? To shi kenan dai yanzu cikin ikon Allah dai muka samu dai aka yi solving wannan problem. Wannan gaskiya ƙalubale ne ba ƙarami ba wajena.
Ok. Cikin ƙalubaloli da ka samu, ka taɓa zuwa wani aiki Irin buki ko taron siyasa ko kuma aiki na studio, ka yi aiki da yawa, kafin ka kai ga sallamar mutane sai wannan memory card ɗin da ka yi aiki da shi ya yi corrupting.
Ba ko sau guda ba.
Ya ka ji da mutane?
Kaga na farko na yi haka nan, amma sa'ad da na samu akwai wani bawan Allah da muka samu ya dawo da shi. Amma na biyu, yanzu haka ma maganar nake maka, akwai aikin mutum biyu da na yi waƴanda har yau ba su anshi aikin nan ba. Kuma event ne wanda ba ka iya ɗauko mutane ka ƙara dawowa da su, ka zo ka tara mutane ka ce a zo ayi. Yanzu haka aikin suna nan ban ba su ba.
Ba ka ba su ba?
Eh, yanzu haka.
Kuɗin su kuma?
Eh.
Kuɗin su ba?
Sun bani half payment, ba a bada half payment ba, amma har yanzu da ban ba su.
Ka masu refunding kuɗi?
Ban musu refunding kuɗin ba, kuma har yanzu ma aikin suna nan ba a ansa ba.
Masha Allah. Ma wasu mata ina jin suna faɗin nasu ra'ayoyi akan photographer cewa su lalle ba za su iya auren photographer ba saboda ba a gane gaban shi. Ana ganin photographer duk events ɗin da ya je yana bai rasa budurwa, ko in sun zo studio ɗin shi suna ɗaukar hoto, daga nan yana ansan lambobi da sauransu dai. Ya abun yake?
Eh, to gaskiya ban ɓoye maka, in dai photographer bai kai zuciyar shi nesa ba. Gaskiya ban ɓoye maka, gaba ɗaya gaba ɗaya lamarin shi ƙila bai ma san ya kai ƴan matan da zai yi ba.
Kai yanzu a taƙaice ƴan mata nawa ka yi tun da ka fara aiki?
Gaskiya ni ban ɓoye maka, in dai yarinya ta zo studio na a matsayin ta zo ne, to ba ta burge ni. Ko na je wajen event in dai abun saboda su mata na da abu guda zuwa.
Sai ka haɗu da ita.
Idan ka ce ka nemi wagga, tana zuwa za ta ce ma wance ai wane wane neman mata gare shi. Kawai ki ce mai kina son shi ko kuma wani abu. Kaga ta samu hanya, kuma labari zai bi gari, kowa za su ce kowa ya ce kana neman su. Amma in dai kana so ka ci abinci ga lamarin photography, ka ajiye mata gefe. Ka yi focusing akan abun da kake so.
Yanzu kai kana son ka ce min ka aje mata?
Gaskiya na ajiye.
Malam Abba kenan.
Na ajiye in gaya maka sosai, ban ce maka neman matan ba. Ka gane ko? Amma ina maka
Yanzu kana so ka ce wagga da tana kallon ka kuma ta san cewa ka ce kana son ta.
Ina da wadda nake nema kuma nake so in aure ta. Ina da ita, amma ina maka duk wasu ƴan mata wace ce ka gani ka ce ni na ce da ina lamarin photography na aje mata gehe, ba ruwana da lamarin mata, ka faɗi. Ni gwam na faɗi cewa ba ruwana da lamarin mata.
Yauwa Malam Abba. Akwai wata tambaya guda da nake so in nan dai ka ce yanzu kana neman wata kana son ka aure ta. Ina son ka bambanta, kai dai gwauro ne ko?
Babba.
To ina son ka bambanta min bambancin gauro da tazuru.
Kamar wancan gwauro.
Eh mana, meye bambancin gauro da tazuru?
Duk guda ne.
A'a kam.
Ba bambanci, wasu bambanci. Ni duka ne, duka gwauro ne kuma ni kowa ni tuzuru ne duka.
Tazuru ne kai.
Kuma ni tuzuru ne tunda duk ban da su, ban da ma ba ajiye ba ban ko ajiye ba.
A'a.
Daga
Ba sai cewa ga tambaya ba.
Wait.
Baka ce bambancin gauro da tazuru. Gauro shi ne wanda ya taɓa yin aure ya rabu da matarshi.